Ina masu sa pad tun daga safe har dare ba tare da sun cire ba, ko kuma in ce ba tare da sun canja ba? Wasu ma in suka sa pad yau da safe, sai gobe da safe za su cire shi, wai saboda kawai bai cika ba. Kina wannan ɗabi'an, sannan kuma kina mamaki yanda ake kike ta fama da infection, kike ta samun wani smell mara daɗi daga private part ɗinki. To bari ku ji in gaya muku. Yin wannan abun kaɗai ya isa ya sa ki ɗaura aure da infection, aure na till death do you apart. Saboda in kuka duba, in kika sa pad ma sawa na hankali, kika sa shi bai daɗe sosai a jikinki ba kika cire, zaki ji wani smell daga gare shi wanda ba shi da daɗi. To bale a ce ki bar pad yayi 12 hours ko kuma 24 hours a jikinki, all in the name of wai bai cika ba. Ba cikan shi ne abin dubawa ba. Abin dubawa a nan shine ba a so ki saka pad ki bar shi a jikinki ya wuce awa 4 zuwa awa 6 ba tare da kin canja shi kin sa wani ba. Amma yanzu ki sa pad, bayan minti 30 ki ji ya ishe, kina so ki canja, ba matsala. Ko yanzu kika sa kika ji ya ishe ki, zaki iya cirewa ki canja, amma dai kar ki bari ya fi awa 6 a jikinki, shine ba a so. Saboda haka sai a kiyaye. Sa'annan kuma ku share wannan information da ƙannenmu da suke tasowa, saboda su za su iya sa pad su ta zama da shi da tunanin cewa in bai cika ba ba dole sai an canja ba, sai su ta zama da shi a jikin saboda su yi managing pad ɗinsu kada ya yi saurin ƙarewa. To ku gaya musu gwanda pad ɗin nan ya yi saurin ƙarewa, in ya ƙare su nemi ƙyalle su yi amfani da shi, dan a ce su ta zama da shi a jikinsu ya jaza musu matsala. Allah sa mu dace.